قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau idan zan tuna, za mu tashi akan darasi na 17 a wannan littafi, kuma yau muna 7 ko ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1445. Muna masu roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon yin fassara daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. ‘Ya'yanmu da aka sace a federal universities na Gusau da kuma na Dutsin Ma da kuma ko'ina, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya bayyanar da su a wannan hali da suke ciki. Muna roƙon Allah ya kare musu mutuncinsu da lafiyarsu da rayuwarsu da addininsu. Waɗanda Allah ta'ala ya sa ba su shiga wannan jarrabawa ba, Allah ya ci gaba da kare su. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara amintar da mu a wannan ƙasa tamu Najeriya. 'Yan uwanmu da suke cikin halin jarrabawa a Gaza, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a wurin. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, masu rauni da ake azabtarwa a ko'ina, waɗanda ake zalunta su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah ta'ala an yansura al-mustad'afin al-mu'azzabin al-mazlumin fi kulli makan. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, muna roƙonsa da siffofinsa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dukkan wanda yake mazlumi ana zaluntarsa, Allah ya kuɓutar da shi. Dukkan wanda yake azzalumi a ko ina yake a duniya akan masu rauni, Allah ya shirye shi. Idan ba mu shirya ba ne, Allah ya mai da fitinarsa da bala'insa ta kare a kansa shi kadai. Sati 2 da ya wuce, ina tuna karatu da muka yi a nan na Hisnul Muslim, akwai wani matashi daga jihar Katsina da shi muka yi karatun, Dr. Barista Shamsu Abubakar. Kwana 4 da suka wuce Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Sati 2 da ya wuce ya yi magana da Injiniya Ibrahim, ya ba shi appointment, ya zo ya ganni a gida ranar Juma'a bayan mun yi sallah, daga wajen ƙarfe 5 har kusan 6 ina tare da shi a gida. Ranar Talata da ta wuce ya yi magana da ni a waya cewa gashi a kusa da Kaduna, yana fatan zai kwana, washe gari zai iso Abuja, iya neman damar idan ya shigo Laraba insha Allahu ta'ala zai zo ya gani. Na ce bismillah, wanda kake da contact da shi ka ci gaba magana da shi, insha Allah za mu gana. Sakon da na samu ranar Laraba daidai lokacin da nake tsammanin zuwansa shine cewa Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Afuwan, na yi magana da shi Litinin ne, Talata kuma aka ce ya rasu. Litinin muka yi magana, sai aka ce mun ya rasu. A bilhakika yana daga cikin mu'amalar da na yi da shi, yana daga cikin matasa da al'umma take alfahari da su. Ya sa wa kansa lakabin Pantami Junior. Haihuwarsa August ne 1990, amma a cikin ƙarancin shekaru, tun bai kai shekara 30 ba, ya yi digiri ɗinsa a law.
Ya je law school ya kammala, ya yi masters ɗinsa a law, ya yi PhD ɗinsa a Islamic law. Kuma a haka ya yi aiki da jami'o'i kamar guda biyu, ya kammala State University, ya koma wata jami'a. Katsina State Governor ya kara appointing ɗinsa a matsayin mai taimaka masa na musamman akan ilimin addini. A cikin karancin shekaru, shekara 33, duk waɗannan ababe ya yi achieving. Hatta masallatan Juma'a ko waɗanda Allah ya bashi ikon ya assasa su, wasu kaman guda biyu na samu labarin a Katsina, wasu a wasu jihohi. Daga cikin abubuwan da ya bani sha'awa da wannan matashi, na farko shine damuwarsa da damuwar al'umma. Na biyu, kyawawan ɗabi'unsa. Akan kyawawan ɗabi'u, haddith wala haraj. Don daga baya ya ta tura voice messages ana bani, sanda na koma ina ta playing ɗinsu. Yana da iya zaben kalmomi na magana da mutane, yana da matukar ladabi. Na uku kuma, yana da exposure, yana da network mai aminci. Don cikin voice message ya turo cewa akwai wata seminar da za a yi a Makka, shi yake coordinating ta daga Najeriya. Yana roƙon alfarman idan zan zama resource person na gabatar da takarda a wurin. Na ce masa, to in an sa date ɗin sai na sani, saboda ina da wasu harkoki gaba gare ni. In ba a samu matsalan kwanan wata ko kuma ya zama iya da clashing da wani abu muhimmi ba, insha Allah zan je. Zaman da muka yi da shi ranar Juma'a din da nake magana, kamar sati 2 da ya wuce, ya zo min da wasu manyan matsaloli, humanitarian challenges da muke fama da su a Najeriya da Afirka. To usually nakan jarraba matasa na gane critical thinking ɗinsu. Ibrahim na zaune a gefensa, shi yana zaune a gefe. Nakan jefa masa matsala da ke bukatan zurfin tunani. Wallahi na jefa mar kaman guda hudu ko biyar manyan matsaloli, amma dukkaninsu yakan buɗe baki ya bani ansa a cikin ƙasa da sakan 15. Manya-manyan matsaloli. Wannan ya tabbatar mun da critical thinking ɗinsa da complex problem solving nasa da kuma thinking outside the box nasa. Na jarraba shi matuƙa da gaske. A wannan zaman da muka yi da shi, shine zama na ƙarshe. In kana winning heart ɗin mutum 100%, to ni yayi winning heart ɗina over 1000% ne. Saboda gaskiyar magana, matashin da zaka tunkare shi da irin matsalar da nake arraba masa ya magance ta, na yi ta mamaki. Mutumin da bai da nutsuwa, bai da zurfin tunani, bai da kaifin basira, ba zai iya yi ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah Ta'ala ya ji kansa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe masa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala dukkan falala da yake ba wa matashi da ya rasu akan addini, Allah ya bashi. Ina kwatanta rayuwarsa da rayuwar hadithin da yake cewa wa shabun nasha'a fi ibadati rabbi, hadisi na Bukhari, hadisi na 660. Manzon Allah yake bayani: sab'atun yuzilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Matasa mutane bakwai da Allah yake inuwantar da su ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa din. Daga ciki akwai matashin da ya tashi akan hidima wa al'umma da addini da bautan Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa shi a ciki. Iyalai da ya bari, matansa da 'ya'ya, muna roƙon Allah Ta'ala ya kula masa da su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya zama khalifansa akan iyalansa. Waɗanda muka yi mu'amala da shi, daga ciki akwai malamansa, akwai yayunsa, akwai aminansa, akwai iyayensa, akwai makannansa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon tallafa wa 'ya'yansa da kowane ɓangare muke da hali. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi daidai ɗinsa, kurakuransa Allah ya yafe masa. Ina aiki da damar ina ƙara maimaita ta'aziyya da na yi ta da harshen Turanci, wata na yi a waya da 'yan uwa ɗin. Ina ƙara maimaitawa da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Ɗabi'unsa na ƙwarai, muna roƙon Allah Ta'ala ya kai shi aljanna dalilinsu, saboda mun sani ai hadisi ya ce aktharu ma yudkhilul jannata taqwallah wa husnul khuluq. Hadisi ne na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 2004. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa mafi girman abun da ke kai mutane aljanna biyu ne. Na farko ya ce taqwallah, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Na biyu, Ya ce kyawawan ɗabi'u, wato good manners. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kai shi zuwa ga aljanna. A 'yan uwansa da kuma garin da aka haife shi ne Malumfashi a jihar Katsina, muna yin ta'aziyya zuwa ga dukkan iyayensa da malamansa da shugabanninsa. Allah ya gafarta musu, Allah ya ba ku haƙuri, kuma mu ma Allah ya ba mu haƙuri. Allah Ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a babi na nawa, Ustaz? Babi na nawa? Babi na 29 ko? Shine wani babi? Addu'a idza taqallaba laylan. Addu'a da manzon Allah as-sadiqul masduq yake, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza taqallaba laylan, idan yayi.